Wata sabuwa.
Ba daidai ba ne sukan malamin da ke tafsiri da mai ɗakin sa, in ji Abdallah Amdaz. An gurfanar da Amal Umar a gaban kotu kan zarginta da yunƙurin baiwa ɗan sanda na goro. G-Fresh ya fi jami'ar Amurka tasiri a Nijar, in ji wani fitaccen ɗan TikTok. Ɗan Ƙuda Kaba ya rabauta da kujerar Umara bayan sulhu da gwamnan Zamfara. Sadiya Haruna ta yi hatsarin mota.
Wata sabuwa.
Fitaccen tauraron Kannywood Abdallah Amdaz ya bayyana farin cikinsa da samun malamin da ke tafsiri tare da mai ɗakinsa da aka yi a jihar Kaduna, inda ya ce ba ƙaramin ci gaba ba ne ga addinin Musulunci. A wani dogon rubutu da ya wallafa a shafukansa na social media, Amdaz ya ce ganin magidancin tare da matarsa ta sunna suna karantar da Alƙur'ani a bigire ɗaya cikin shiga ta mutunci da kamala ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga musulmi, domin ya nuna cewa Musulunci wayayyen addini ne. Wannan na nuna maka Musulunci ba addini ba ne da ke tauye mata ya hana su ilimi ba. Daɗin daɗawa, yana nuna cewa mace na da daraja ta yadda har za ta iya gogayya da mijinta wajen aikata alkhairi. Kuma wani ƙarin abin daɗin, wa'azin na mata ne, wanda hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ta wata siffar kare darajar sauran matan ne, madadin larura ta sa maza biyu su kasance a majalisin, sai ya zamana namiji ɗaya ne da matarsa, wanda hakan zai hana su abubuwa da larurar karatu ka iya haifarwa. Waɗannan kalamai na Amdaz na zuwa ne a daidai lokacin da kace na ce ya ɓarke a social media kan ɓullar bidiyon malamin da ke wa'azi a garin Zaria da ke jihar Kaduna tare da mai ɗakin nasa, inda wasu ke tantamar dacewan hakan a Musulunci. Kasancewarsa abin da ba a saba gani ba a yankin arewacin Najeriya da ma sassan duniya da dama, ya sanya wasu ke zaƙulo fatoyin da za su mara wa ra'ayinsu baya ko kuma hujjan malamai. Sai dai Amdaz na ganin wannan shine abin da ya kamata mazaje su yi koyi da shi domin tallafawa matan ne wajen samun ilimi, su kuma yi cuɗanya da shi da aikin alkhairi. Idan ko har zaka kalli wannan a matsayin abin da bai dace ba, to ina batun koyarwar malamai mata a makarantun zamani, zaman malamai a ofisoshi da staff rooms, ayyukan likitoci da kasuwancin mata, taruka da seminars da mata ke zuwa suna cuɗanya da maza. Duk wannan ba su da illa, sai karantarwar Musulunci ce ke da illa? Shin ba ku san akwai hadisai da aka rawaito daga wurin Nana Aisha, Allah ya da ita ba? Ba ku da tarihin malaman Musulunci mata da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malam, Musulunci addinin wayayyu ne, ba na gidadawa ba, in ji shi.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, an gurfanar da fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood Amal Umar a gaban kotun majistare da ke Gyaɗi-Gyaɗi a birnin Kano, bisa zarginta da yunƙurin baiwa ɗan sanda na goro. Ana zargin Amal da yunƙurin bada cin hancin naira 250,000 ga wani ɗan sanda mai suna ASP Salisu Bijama a jihar Kano, domin hana bincike kan saurayinta da ake zargi da almundahanar kuɗi. Lamarin ya bayyana ne lokacin da wani Yusuf Adamu ta hannun lauyansa ya shigar da ƙorafi ga mataimakin babban sifetan 'yan sanda Umar Muhammad Sanda, inda yake zargin saurayin jarumar da yin sama da faɗi da kuɗin da ya kai naira miliyan 40 da sunan kasuwanci. Ƙorafin da aka shigar ya sanya 'yan sanda gudanar da bincike, inda aka gano cewa saurayin jarumar ya tura mata naira miliyan 13 ta asusun bankinta. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan CSP Bashir Muhammad, a gayyaci 'yar fim ɗin domin amsa tambayoyi, daga bisani kuma aka bayar da belinta. Sai dai an hana ta fita da wata mota da ake zargin saurayin nata ne ya siya. Jarumar ta tabbatar da cewa kuɗin da ke cikin asusunta mallakin saurayinta ne, duk da ta yi kirarin cewa naira miliyan 8 kawai ya tura mata. Bayan da aka bada belinta ne kuma ta garzaya babbar kotun Kano domin neman a dakatar da 'yan sanda daga binciken da suke yi a kanta. Daga bisani kotun ta amince da buƙatar Amal, abin da ya baiwa jarumar damar bada toshiyar baki ga ɗan sandan da ke binciken, wato ASP Salisu. Sai dai jami'in ya yi watsi da cin hancin, inda kuma ya kama ta tare da shaidar zargin bada cin hancin da har aka gurfanar da ita a gaban kotun majistare ranar Laraba. Laifin da ake zargin jarumar dai ya saba da sashi na 118 na dokar Penal Code. To Allah ya kyauta.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, tun bayan wata ziyara da ɗaya daga cikin shahararrun 'yan TikTok na Najeriya, wato Gfresh Al-Amin, ya kai jamhuriyar Nijar a kwanakin baya, ake ci gaba da samun takun saƙa da gugar zana tsakanin 'yan social media Najeriya da na makwabtansu da ke Nijar. Hakan ya biyo bayan wasu hotuna da Gfresh ɗin ya ɗauka tare da shugaban sojan mulki na Nijar, inda wasu suke ganin darajarsa bata kai ya jera kafaɗa da shi ba har su ɗauki hoto. An yi ta yaɗa waɗannan zantuka har dai abin ya lafa bayan da wasu masu faɗa ji daga cikin ɓangarorin biyu suka tsawatar.
To sai dai a makon nan kuma, biyo bayan yunkurin wata mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, na kwashe kwanaki 2 a Nijar tana neman ganawa da shugaban, amma abin ya faskara. Ɗaya daga cikin masoyan G-Fresh ɗin ya aika masa da wani saƙon jinjina dangane da irin kwarjininsa, wanda har ya sanya Janar Tchiani ya amince ya jera da shi suka ɗauki hoto ba tare da ɓata masa lokaci ba.
Wata sabuwa.
A wani labarin mai kama da wannan kuma, kwanakin baya ne wata rashin jituwa ta faru tsakanin jarumin Kannywood Jamilu Ɗan Kuda Kabo da gwamnan Zamfara Dauda Lawal, inda har jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi. Daga bisani dai ya fito ya baiwa gwamnan haƙuri tare da janye kalaman da ya masa na ɓatanci. To da alamu dai gwamnan ya yafe masa, domin kuwa ɗan kudan ya ce yanzu alaƙa ta yi kyau tsakaninsa da gwamnan da sauran muƙarrabansa. Bayan ɗaukar lokaci ba a ji ɗuriyarsa ba a social media tun bayan waɗancan kalaman nasa. Kwatsam sai ga hotunansa na yawo inda aka gan shi a Saudiya yana aikin umara. Wata sabuwa ta nemi jin ta bakinsa dangane da wannan lamari, inda ya shaida mana cewa uwar ɗakinsa ce ta biya masa kuɗin jirgi bayan wannan ibtila'i wanda har ya sanadiyar zuwansa gidan yari.
Shi kuma zuwa na Saudiya, kamar yadda nake ƙara gaya maka, uwata ce Hajiya Maryam Daura ta kani Saudiya. Ba siyasa ba ce, ba maganar siyasa, babu wani ɗan siyasa ko wani mai gidana da ike da sa hannu na zuwa na Saudiya. Bisani ma ba su sani ba.
Dan guda ya kuma jaddada cewa abin da ya faru da shi duk cikin gwagwarmaya ne, wanda hakan ke nuna alamun nasara. Haka kuma a cewarsa wannan ya koya masa darasin rayuwa da kuma haƙuri.
Wata sabuwa.
A wani bidiyo da ta wallafa a TikTok, amarya G-Fresh Sadiya Haruna ta bayyana yadda ta gamu da haɗarin mota a Kano. Sadiya ta ce a ranar Asabar ne bayan buɗe baki lamarin ya faru, bayan wani taho gama da wani bawan Allah da ta ce ya janyo mata asarar kimanin naira 150,000. Sadiya ta ce firgicin da ta shiga lokacin hatsarin ya sanya ta ci gaba da kururuwa da neman dalilin da ya sanya ya buga mata mota. Sai dai ta ce duk wannan bai sanya ya kula ta ba. Hasali ma sai ya fuskanci abokin tafiyarta da take kira da Besti ya nemi su nemo mai gyaran mota. Daga nan ne a ce wata sai wani dattijo ya shiga zancen, inda ya buƙaci ta janye motarta daga wurin. Abin da ya sake kula da ita har ta nemi nuna masa fushinta. Sai dai a ce wata daga bisani girmansa ya sanya ta shawarce shi da ya fita daga sabgarta.
Sai na tsaya a gurin mai POS har muka gama transfer, mun yi komi da komi, ya bani ATM ɗina, zan tafi kenan. Kawai wani mutum yana tsaye a gurin, yadda kuka san an turo shi aka ce ya zo ya bige ni. Ina mishi horn tun ina kallon shi, ina mishi horn ba gashi babu yanda za a yi. In zan yi baya ni a rami zan faɗi. Kawai I have no option. Damu da nake koyan mota, yana ɗaya daga cikin abin da aka koya wa mota, kawai ka tsaya. Saboda idan zan yi wani abu itu, how will I put it ma, damage ɗin zai yawa. Sai na tsaya. Kin goggoge da kina sa? Sai na tsaya. Kawai sai ya bige ni. Da na fita, honestly, I was very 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 angry. Sai shi ma ya park motan shi ya fita. I was like, "Me haka? Ba ka kallon side mirror ne? Ina maka horn? Me kake da tunani? Baka da kyamara a cikin motanka ne? Okay, fine, ko baka da shi baka kallo ne? Mutum yana reverse baya kallon baya? Me wannan kai min?" Ya ce min in yi haƙuri. Na ce ni ba zan haƙura ba. Ya ce, "Eh to, abin da nake so in yi, ki gyara parking ɗin motan ki, ki shiga mota." Sai na shiga mota na, na gyara parking ɗin mota na. Still na fita, I was still angry, saying same word. Sai kawai ga wani baba ya zo, shi ma kamar an turo shi. He's old enough to be my father. Yeah. Ya zo dai ma da farkon kamar abin arziki. "Baiwar Allah, wannan abin da ya faru da ke, Allah ne kaɗai ya san me yasa abin ya tsaya a haka. Ke musulma ne, ki rungume kaddara hannu bibbiyu. Wannan mutum ya buge ki, bai gudu ba, kuma ya sauka yana baki haƙuri. Ya kamata ki haƙura, ki ja motanki, ki bar nan gurin." It sounds somehow, I don't know for you oh, but me, ki ja motanki ya kama ya, sorry, na manta ban faɗa abu ɗaya ba. Ya zama dole ki haƙura, ki ja motanki, ki bar nan. Na Na kalli mutumin nan, na farko mutumin nan ba sa'a na ba, balantane in gaya mashi magana. Kamar yadda ba zan iya gaya ma ubana magana ba. Kawai kalman da ya fita a bakina, na ce, "Baba, kai ka buga min mota?" Ya ce, "A'a, amma haƙuri ake baki." Na ce, "To ka ja mutuncin kanka ka bar nan gurin, saboda baki na ungozoma bata ma samu mai kyau da ruwan zafi ba. Abin da zai iya fita a bakin nan, ni karan kaina I will regret it later." Yaron da na yi POS a gurin shi ya ja shi. Tuma iya ina ji abin da yake gaya baba. "Haba baba, me yasa kake irin wannan magana haka? Sai yara sun gaya muku magana za ku zo ku ce yara sun muku raini."
Daga ƙarshe dai Sadiya ta ce lallai wannan mutumin ya burge ta, saboda tunda ta fara faɗa bai ce mata uffam ba, wanda ke nuna nutsuwa da zurfin hankali a lokacin ɓacin rai.
Wata sabuwa.